Cikakken tarihin shugaban ƙasar Najeriya na yanzu, wato Ahmad Bola Tinubu. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, to kar ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking. Mun gode. Cikakken tarihin ɗan takarar wato shugaban ƙasa a Najeriya wanda ya samu nasarar lashe zaɓe, wanda hakan ke nufin shine yanzu zai gaji shugaba Muhammadu Buhari. To ga tarihin shi, idan kuna biye da mu za ku ji tarihin wato Ahmad Bola Tinubu tun bayan lokacin da ya zama gwamnan Legas har zuwa yanzu. Tabbas Ahmad Bola Tinubu ya kafa tarihi na musamman wanda ba kowane gwamna ba ne ya kafa irin wannan tarihi da Ahmad Bola Tinubu ya kafa. Domin kuwa tun a lokacin yana gwamnan jihar Lagos, wato Ahmad Bola Tinubu ya kafa wani tarihi na musamman tun a lokacin da wato yana gwamnan jihar Lagos, inda Ahmad Bola Tinubu lokacin da ya hau wato a matsayinsa na yardajjen gwamna na jihar Lagos, Ahmad Bola Tinubu ya kafa babban tarihi inda ya gyare-gyare wanda kuma shine ya fara kawo ma Lagos ci gaba. Ahmad Bola Tinubu a lokacinsa wato ya yi amfani da wasu dabaru, kama daga irin asarar da gwamnatin wancan lokacin ta yi da kuma irin matsalolin da wancan gwamnatin ta samu. Ahmad Bola Tinubu ya yi ƙoƙari wajejen ganin ya gyara akan wannan matsaloli a lokacin da yana gwamnan jihar Lagos, inda Ahmad Bola Tinubu ya yi gyare-gyare a ɓangarori tun daga kama daga ma'aikatansa da kuma yanayin albashi. Ahmad Bola Tinubu ya yi gyara a ɓangaren albashi, inda ya yi ma gyara wato a ɓangaren albashi, inda ya kira da cewa ya kamata masu albashi a ƙara musu albashi. Sannan Ahmad Bola Tinubu a lokacin da yana gwamnan jihar Lagos, wato Ahmad Bola Tinubu ya yi hoɓɓasa musamman ma a ɓangaren da ya kawo tsarin da za a samu sauƙin rayuwa, inda Ahmad Bola Tinubu bai tsaya a nan ba. Ahmad Bola Tinubu ya miƙe tsaye domin yadda za a yi a kawo ma jihar Lagos ci gaba a lokacin da yana wato a matsayin gwamnan jihar Lagos, wanda Ahmad Bola Tinubu ake ganin cewa ya riƙe siyasa kuma ya yi siyasa tun a lokacin da yana gwamna. Shi yasa salon siyasarsa ta bambanta da sauran 'yan siyasar da muke kallo. Domin kuwa Ahmad Bola Tinubu a lokacin da yake gabatar da hidimar siyasarsa, lokacin da ya samu nasarar lashe zaɓe, wato lokacin da ya samu nasarar lashe zaɓen jihar Lagos, Ahmad Bola Tinubu ya kawo ma kansa tsare-tsare wanda zai samu nasara ya sake komawa, wanda wannan tsarin ne ya bi kuma sannan shi ne ya taimake shi a lokacin da ya samu nasarar lashe zaɓe. Wanda a yanzu haka idan muka duba a cewa Ahmad Bola Tinubu a lokacin da yana gwamnan Lagos ya yi tsare-tsaren da ake ganin cewa tsare-tsaren sun yi amfani a lokacin da yake gabatar da gwamnan jihar Lagos, inda Ahmad Bola Tinubu bai tsaya a nan ba, ya yi gyararraki a ɓangaren hanci da rashawa, inda Ahmad Bola Tinubu ya fara yaƙi da masu cin hanci da rashawa a cikin gwamnatinsa. Ahmad Bola Tinubu bai tsaya a nan ba, sai da ya ga cewa duk wani cin hanci da rashawa da ake gabatarwa a gwamnatin shi, sai da ya yi yaƙi da wannan ɓangaren domin a samu yalwar rayuwa. Ahmad Bola Tinubu ya kafa wannan tarihin a lokacin da yana gwamnan jihar Lagos. Sannan kuma Ahmad Bola Tinubu bayan wannan ya miƙe tsaye a ɓangaren gyara muhalli. Sannan kuma Ahmad Bola Tinubu bai tsaya a nan ba, ya shigo da sabon salon zuba jari wanda hakan ya taimaka ma wasu har suka samu nasarar wato kaiwa ga gacin yin arziki a lokacin shi. Ahmad Bola Tinubu ya yi wannan gyaran ne domin samun ci gaban rayuwa. Haka zalika kuma sannan ya faɗaɗa ɓangarorin masana'antu, sannan kuma ya duba waɗanda ba su da aikin yi a lokacinsa, inda ya yi ƙoƙarin sama ma wasu daga cikinsu aiki. Sannan ya faɗaɗa ayyukan da ya kamata a ce ya faɗaɗa a lokacinsa, musamman ma idan aka yi duba a lokacin Ahmad Bola Tinubu ya ƙara miƙewa tsaye a ɓangaren, domin kuwa ɓangaren ma'aikatu ya miƙe tsaye domin ganin cewa an gina ma'aikatu wanda wasu za su samu ayyukan ci gaban wato ci gaban su rayuwarsu. Domin kuwa Ahmad Bola Tinubu ya yi yaƙi da ɓangare-ɓangare, wannan yaƙin da ya da ɓangarori waɗanda yake ganin cewa za su kawo ma wato gwamnatinsa cikas, ya miƙe tsaye a wajejen ganin cewa ya kawo ƙarshen duk wata matsala da za ta kawo mu gwamnatinsa wata damuwa. Ahmad Bola Tinubu ya miƙe tsaye a ɓangaren kuma ɓangaren samar da wato man oil, inda ya miƙe tsaye wajen gina wannan kamfani domin a ce ya ƙara samun ci gaba wato a cikin gwamnatinsa.
Sannan Ahmad Bola Tinubu ya riƙe wato muƙamin, wato ya samu nasarar cin zaɓe ne, inda ya lashe zaɓe ya zama gwamnan jihar Lagos a 1999, sannan kuma ya kammala tenuwarsa ne a 2007. Ahmad Bola Tinubu bai tsaya a nan ba, inda Ahmad Bola Tinubu ya ƙara kafa wani babban tarihi wato a cikin wato gwamnatin tasa, inda ya miƙe tsaye wajen ganin cewa ba a samu lalatattu waɗanda za su ɓata hidima ko kuma wanda za su ƙi kawo ci gaba ba. Ya miƙe tsaye akan wannan. Tabbas Ahmad Bola Tinubu sannan kuma ya yi karatunsa a ɓangaren digiri, inda ya yi digirinsa a Jami'ar Chicago, inda Ahmad Bola Tinubu ya yi karatu ne, sannan ya yi karatu ne a ɓangaren kasuwanci. Ahmad Bola Tinubu a ɓangaren kasuwanci ya yi digirinsa, wanda hakan ke nihin cewa Ahmad Bola Tinubu wayayye ne shi a ɓangaren kasuwanci, kama daga kasuwanci da sauran harkoki na rayuwa. Ahmad Bola Tinubu dai tsohon ɗan siyasa ne, kuma sannan ɗan siyasa ne wanda yake da wayo. Sannan kuma Ahmad Bola Tinubu ya faɗaɗa siyasarsa, ba ya tsaya a cikin jihar, wato a cikin jihar Lagos ba. Ahmad Bola Tinubu har wajen jihar Lagos ya zo ya kafa siyasa, inda ake kallon Ahmad Bola Tinubu yana da wayon siyasa da fahimtar siyasa, domin kuwa kafin ya zo wannan mataki na zama shugaban ƙasar Najeriya, duba da yadda wasu gwamnoni musamman ma na arewa suka ba shi gudunmuwa, bincike da aka yi bincike a kansu sai aka gano Ahmad Bola Tinubu na ɗaya daga cikin mutanen da ya taimaki wa'annan gwamnoni da wato suka mara masa baya, wanda hakan ke nufin cewa shi a nan ne lokacin ya samu nasarar lashe zaɓen wato primary election. Tabbas Ahmad Bola Tinubu na ɗaya daga cikin jajirtattun 'yan siyasa wanda ake kallo manya a cikin Najeriya, domin kuwa Ahmad Bola Tinubu ya haɗu da adawa a lokacin da ya hito primary election. To amma sai dai Ahmad Bola Tinubu a irin salonsa na siyasa, Allah ya taimake shi ya samu nasarar lashe primary election kai tsaye. Tabbas Ahmad Bola Tinubu na ɗaya daga cikin waɗanda ake kallo a matsayin manyan 'yan siyasa musamman ma na cikin ƙasarmu Najeriya. Ahmad Bola Tinubu dai yanzu shine zaɓaɓɓen wato wanda ya samu nasarar lashe zaɓen shugaban ƙasa, inda ɗan kwanaki kaɗan ne ya rage Ahmad Bola Tinubu ya ci gaba da kama aiki. Tabbas Ahmad Bola Tinubu na ɗaya daga cikin mutanen da ake kallo jajirtattu, kuma ana masa kallon cewa ka iya kawo sauyi da irin matsalolin da ake fuskanta da su a cikin Najeriya, musamman ma ɓangaren matsalolin da ƙasar take fama da shi. Sai dai ana kallon cewa akwai abubuwan da shugaba Muhammadu Buhari bai iya gabatar da su a lokacin gwamnatinsa ba. Sai dai a yanzu ana kallon cewa Ahmad Bola Tinubu shine wanda zai iya kawo ƙarshen irin wa'annan matsalolin da ake ganin shugaba Buhari bai kai ƙarshen su ba. Tabbas irin wannan jajircewar da kuma fatan alkhairi da ake ma Ahmad Bola Tinubu na ɗaya daga cikin abin da ake kallo a matsayinsa na wani jarumi, kuma wanda ake kallon shi a matsayin wani shugaban ƙasa na musamman, domin kuwa ana ta masa fatan alkhairi. Kuma yadda aka gabatar da yanayin zaɓe na irin wannan lokaci ya sha bamban da irin zaɓen da aka buga a wancan lokaci, duk da dai har yanzu ana kotu ko wanda suka gabatar da hidima da Ahmad Bola Tinubu, wato waɗanda suka gabatar da yin zaɓe a tsakaninsu da Ahmad Bola Tinubu, waɗanda suka yi takara tare da shi, har yanzu ba su amince da wannan zaɓe ba, inda suke cewa wannan zaɓe ba su yarda da shi ba, kuma wannan zaɓe suna kallo baya da tushe balle makama, balantana ma har su yarda da shi su aminta da shi. To ƙarshen shirin kenan. Kada ku manta ku danna subscribing, sannan ku danna mana alamar liking domin ci gaba da kawo muku tarihin Ahmad Bola Tinubu. Za mu ci gaba da kawo muku tarihin Ahmad Bola Tinubu. Sai dai kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke bamu.